Ai shi aikin kabari ma gaba ɗaya yana da wahala. Dubiya ina zuwan ta amma ba sai dai ta gida. Su masu dubiya in ka je fuskokin zaka ga wasu kamar ba sa so. Da yawanci suna tuna makabarta ko wani abu. Ba mu muke ɗaukar ba, duk rai na Allah ne. Sunana Isa Garba Tudun Wada. Ni ne mai haƙan kabari na makabartar Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan kabarin da ina haƙawa ne sakamakon idan an yi rasuwa ko zuwa da yamma ko gobe da safe ko shi ne in an gaya mana shi kenan sai a zo a sa. Ana yin su ne mu domin samun sauƙin aikin. In muka yi tanadin sa haka kuma wani zaman sai mu ɗan huta. Ya kace a share ko a tsaga 'yar cikin. Wani ma wani muna yin ga wani ma nan da 'yar cikinsa a ciki. Sai a ɗauko sai a share a sa. In an sa shi kenan da safe sai mu zo mu sake haƙa wasu kuma mintuna. A kullum muna yin kaman guda 10 ko guda 7 ko 8. Kullum ɗin ana samun mutum uku, mutum biyu ana samu ana sawa a ciki. In mun yi kaman guda 10 ba za su yi sati ba za su ƙare. Hikima gaskiya akwai sauƙin aikin da muke samu. Sakamakon yawan mutuwar da ake gaya mana. Akwai ƙaruwar mace mace gaskiya saboda duk muna auna muna ganewa. Rashe-rashen da ake shekaru can suka jima da na yanzu ba ɗaya ba ne, na yanzu ya fi yawa. Lokacin da aka fara corona ba mu san corona ba ce. Muka wayi gari mun binne mutum 20, 15. Sai na kira abokan aiki na ce to wannan wani abu ya zo sai dai mu yi addu'a. To kullum muna tona kabarka ana binnewa. Har corona ta ɗauke. To bayan ma an gama corona to sai muka dai abin dai akwai shi. Sai kawai to a cigaba da tona ɗin tun da a samu sauƙin aikin. To shi ne muke tona ramukan muke barin sa a buɗe ko guda 10 ko 20 cikin sati ɗaya ko sai gaba kabarka nan. To amma lokacin za a zo a gama mutum kuma ba kabari ko ɗaya. Ni dai in zan haƙa yana kai minti, ina yin minti 20 tun daga farko bana minti 30, minti 20. In ga mun jima sai an samu guri mai ƙarfi ne za mu yi awa 1 minti 50 haka. Gaskiya aiki ne mai wahala gaske saboda aiki ne na sunkuyi. Dan za ka ji waist ɗinka ma yana ciwo, ƙugunka ko bayanka ko ina ko ƙafafunka ko ina motsa yake, sai an yi haƙuri a cikinsa. Ba ma karɓar kuɗi in dai ka zo ka haƙa, wasu suna ba da sadaka, wasu za su ce mana ana biya ne, za mu ce a'a, abin da kai niyya sa ka ɗauka ka bayar. In ma kuma babu shi kenan ku ce Allah ya cika musulmi. Muna haka. Yawanci ko mai jiki ko mai tsayi muna ƙarawa, amma duk yawanci muna auna shebur 2. Duk tsayin mu sai dai an kame ƙiba sai mu ƙara buɗa, sai mu ƙara zurfin, sai mu gyara. Yawanci mutum baya wuce shebur 2 tsayin mutum, amma akwai wanda suke haura shebur 2 yawanci wanda ba 'yan Najeriya ba. Mu dai abu muke yi dan Allah, mu tsakaninmu da Allah muke yi. Shi yasa bana wani damuwa. Eh, amma wasu suna faɗin baƙaƙen maganganu ko cikin unguwa su ce muna mugun fata, muna mugun tanadi. Dan yawanci ba sa so ko mutum ba shi lafiya ma ba ma zuwa mu duba sai mu ce ai masa sannu. Sakamakon mun je mutane marasa lafiyan suna fuskantar mu da haka. Dan a kwana uku nan ƙawar baba ta ta rasu, amma ina son in je in duba ta sai Allah ya rana biyu ta hanyar unguwarsu na je. Ina zuwa gidan na duba ta na mata addu'a, kwana biyu ya ta rasu. Sai su iyayen gidan suka ce mun, ai jika ta ce mun ai dama mun san daga zuwanka janta za ka yi makabarta. Take gaya min a wata da dare ce ai dama tun da muka ka zo mun san to baba ta kusan tafiya. To yasa yawanci ba ma son zuwa mara lafiya mu ce a masa sannu. Ko yawanci idan mutum ba lafiya sai ya ce mana kar mu zo, kar mu zo, kar mu zo, kar mu zo. To yawanci muna ganin kamar abin wasa, yawanci mara lafiya mun je sai mun kamar hankalin zai tashi ko wani abu sai mu ce to a masa sannu. Ai makabarta dole ne, dole sai da safe. Saboda ni mahaifiyata da asuba ta taɓa hana da ina fitowa da asuba wani sallah asuba in shigo ta mun faɗa ta ce da Allah ko ta bar in daina shiga makabarta da asuba, in dinga bari sai gari ya waye in dinga shiga kamar 6 sai in shiga makabarta. Ana kira ni ko yaushe ko cikin dare ko biyun dare ko huɗun dare ana katse mana bacci ma. Yawanci sai na kashe wayata ana gaya mana mutuwa. Fata na shi wannan aiki da muke a kullum jikina yana ciwo sai mu ce Allah ya sa aljanna muke wa, shine fata na.